Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka. Yau ya shafe mu ne maza. Wani lokaci mutum yana zaune da matan shi lafiya kalau, zai jajibo mu kan shi bala'i ko masifa ko kuma abin da zai sa da na sani a rayuwar shi. Abokai guda biyu ne suna hira, sai ɗayan yana yawan complain wai shi yana zargin matarsa, sai ɗayan ya ce mishi, "A'a, ka daina. Ka ga wani abu ne da take yi wanda yake ya kawo zargi?" Ya ce a'a, amma shi dai a zuciyar shi da yana zargin ta. Sai ya ce, "Ga namban matata, ka gwada kamar kana son ta." Sai ya ce, "Wani irin shirme ne wani?" Sai ya ce, "Ni dai na ce ka gwada, dan yawancin mata aure yanzu zaka ga suna da samari a waje." Sai ya ce, "Matanka ba ta ɗaya daga cikin." Sai ya ce, "Ni ga dai dan baka gwada." Shikenan ya bashi. Aboki ya dinga kiran mata ba ta ɗauka, ya dinga mata text ba reply. Ran nan dai ka san ɗan adam, har dai ta tanka ta ce, "Dan Allah malam, waye wannan? Matan aure ne, ka daina damuna." Sai ya ce, "Ai ni ma mijin aure ne." Ya dinga naci, ya dinga naci, ya dinga naci. Shikenan sai ya ce shi abu ɗaya kawai ke so ta yi mishi a rayuwar shi, kawai ya ga fuskanta. In sha Allah in ya ga fuskanta, tun daga ranan ba zai ƙara damunta ba. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ni mata aure ce, wallahi ba zan iya ba." Ya dinga damu, ya dinga damu. Kai ran nan dai ta ce, "Malam, a ina kake in zo ka ga fuska na?" Sai ya ce, "Ina guri kaza, a gida kaza, a guri kaza, layi kaza." Sai ce to shikenan. Mata ta tafi, tana zuwa ta kwankwasa ƙofa, aka buɗe mata. Sai ta ce mishi, "Kai ne mai damuna a waya?" Sai ya ce eh. Ta ce, "Kaga fuska na, ni mata aure ce, kar ka ƙara damuna." Ta juya za ta fita kawai sai ga mijinta ya fito. Dama ashe wancan ya ga mijin gani da suka yi. "Munafuka, mazinaciya, ja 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 ja, kaza kaza." Ce me na yi? Ta kwashe labari ta ga mishi, ce Allah baran bai da ba da ma halinta ne. Ƙarshe dai ya saki matan. Allahu akbar. Ba a daɗe ba tana kama ida wannan abokin sai ya aure matan aboki shi, saboda shi ya ga mata. Wannan kuma ya ce shi Allah baran bai da ba, dan me yasa zai aure matan da ya sa? Sai ce, "Wannan matan ni na yadda da ita, kamilalla ce, ba mace ce mai bin maza ba, amma ka ƙi yadda." Ya ce, "Gashi na ga maka matan nan, nayi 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 da ƙyar da haka." Ya ce shi abin nan, ya ce shi sam sai dai saki mishi mata. To yanzu dai ana ta rikici, shi kuma wancan ya riga ya aure mata. Shi yasa na ce mu muke ja mu kanmu wani lokaci, muna zaman lafiya mu kirkiro wayansu abubuwa wanda ke ba haka ba ne. Muna godiya da masu kallon Salinga TV, suna subscribing channels mu, suna sharing, suna commenting akan Salinga TV. Mun gode gode da gaske.